Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga sun yi wa wani jami'in tsaro mummunan hukunci yayin da suka kai wani mummunan farmaki. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon. 'Yan bindiga sun kashe wani jami'in tsaro. A wannan rahoton za ku ji cewa 'yan bindigan masu garkuwa da mutane sun kashe wani jagoran 'yan banga mai suna Lukman Balogun a jihar Kwara. Rahotanni sun nuna cewa an kashe jagoran 'yan bangar ne bayan ya fafata da 'yan bindiga a wani faɗa da suka yi tsakanin 'yan bindiga da kuma 'yan bangan. Sanin kanku ne dai 'yan bindiga suna samun ƙwarin gwiwa wajen tunkarar jami'an tsaro, kama daga kan na sojoji, 'yan sanda da kuma 'yan banga, ta hanyar da ta yadda suke bin hanyoyi da za su ga sun halaka musamman kwamandojin waɗannan jami'an tsaro, wanda wannan al'amari ya janyo koma baya da ƙarfin yaƙi da ake yi da ta'addanci a yankin na arewacin Najeriya. Wannan al'amari dai babu shakka ya yi asarar rayuka, kama daga mata, maza, yara, tsofaffi da kuma sauransu. Yau kimanin shekaru 14 kenan yankin na arewacin Najeriya na fama da ta'addanci na 'yan ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram da su ISWAP da sauran ƙungiyoyi na ta'addanci da masu garkuwa da mutane da sauran ƙungiyoyi da suka addabi al'umma, ta yadda hakan ya kawo koma baya a yankin arewacin Najeriya, kama daga harkar kasuwanci, harkar sufuri, harkar karatun boko da sauran su noma da kiwo, saboda tsaiko da ake samu sakamakon takura da 'yan bindigan suka yi wa yankin, ta inda suke ƙoƙarin ruguza tattalin arziki da harkar ilimi da duk wani abu da al'umma ke yi domin kawo ci gaba a yankin arewacin Najeriya. Jama'a, don Allah ku yi mana addu'a da fatan Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo ƙarshen wannan al'amari da ke faruwa a yankin arewacin Najeriya da ma Najeriyar baki ɗaya da duk inda ƙasar musulmi suke. Muna godiya.